Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa. Kashi na 29.
Da ƙyar Faruk ya amince Himma ta kwana a gidan kakarta Hajiya Uwa da ta azabtar da mahaifiyarta. Yau ita ce ke nan nan da ita. Duk girman gidan cewa ta yi sai dai Fahimma ta sauka a ɗakinta da dare. Bayan sun zauna take ba ta labarin rayuwar kakarta Hamida. Gangarowa ta yi har kan Inna Jije tana ba ta labari tana kuka tana neman yafiyar Fahimma, tana faɗa mata duk ita ce Ummul aba'isin faruwar komi. Ita dai Fahimma murmushi kawai ta ce Allah ya yafe musu baki ɗaya. Yo ina ita ina yafe haƙƙin wasu, dole wata shari'a sai an je inda Allah za a ƙare ta. Washe gari kuwa da wuri sai ga Mom har gidan sarkin dawakin tsakar gida. Fahimma na kwance tana baccinta na ƙaddara ta shigo ta tsaya ta ƙare mata kallo. Ashe shi sa lokacin da ta fara ganin yarinyar ta ce. Tabbas ko shakka babu sai yanzu ta ga kamar yarinyar da dangin mahaifiyarta, amma fa ita har yanzu ba ta jin yarinyar ta yi matsayin surika ba. Don haka za ta nuna mata soyayyar zahiri amma za ta hana su zaman lafiya ta bayan ƙasa. Faruk mutum ne mai son 'ya'ya, to in dai Himma ce kuwa za ta haifa, ta yi alƙawarin ba za ta haifan mata jika ba. In ka ji gangami ai dole da labari, tunda aka ce kakarta mayya ce to tabbas akwai maita ko ba mai yawa ba. Dan ita kuwa ba za ta ɓata ahalinta ba a fake da wani zumuncin ƙarya da ba a tsiro da shi ba sai yanzu da aka nufi cutarta. Juyawa ta ta koma falon Hajiya Uwa ta ce bacci take tun ɗazu. Zuwan Faruk biyu na ce a tashe ta ya ce a kar a tashe ta, a barta ta tashi da kanta. Murmushi ta ta zauna ta ce eh ai gara ta yi ya ishe ta dan ba cikakken lafiya take da ita ba. Zama ta yi suna hirarsu da Hajiya Uwa har Fahimma ta tashi ta fita tana miƙa ta ce tsohuwa yunwa nake ji, ki nemo min mijina ya bani abinci, shi kaɗai ya san irin abin da nake so. Ta baya ta yi da sauri tana furta wayyo inna lillahi. Kallonta suka yi duka. Mom ta ce sai ka ce kin ga sheɗan Fahimma. Tsayawa ta yi jikin bango. Mom ta iso ta fara takowa gabanta, faɗuwar gabanta na tsananta. Ta ji mom ta dafa ta ta ce komi ya wuce ɗiyata, gaskiya ta kori ƙarya. Ai bari na kira Umar ɗin ya zo ya nemo miki abin da zaki ci mu tafi. Wayarta ta ɗauka ta kira shi, babu jimawa ya iso suka ɗauki hanya. Sai da suka koma gidan Hajiyan Mom suka yi mata sallama suna ji tana cewa da Mom a'i ki ji tsoron Allah, ni dai na faɗa miki idan wani ya taɓa wannan yarinya in kina da yadda zaki to ki yi, domin idan maganar ta damun ke ranki ne zai ɓaci. Yarinya natsatsiya marainiyar Allah za ku saka a gaba kuna hana mata kwanciyar hankali da mijinta. Kai kuma Umaru kar na ji kar na gani. Cike da farin ciki suka bar Daura suka koma Kano. Mom sai wani nan nan take da Fahimma. Haka yi wa Umar daɗi sosai, da suka iso ma cewa ta su wuce Ɗanladi na Sidi su ci abinci su huta sai su tafi gidansu. Shi dai Faruk ba haka ya so ba, a mugun matse yake da matarsa, amma haka ya daure suka je gidan. Kallon kallo ake tsakanin Rashida da Fahimma. Kafin su zauna Mom ta bata umarni a kawo musu abinci. Rashin sabo Himma kasa ci ta yi, sai tattarawa suka yi suka tafi gida da kayan abincin. Suna zuwa gida kuwa da ƙyar suka yi wanka suka manne. Umar kawai iya jiya da suka raba makwanci har wani zabura jikinsa yake kamar ya shekara bai ci ba. Bayan sun gama suka yi wanka suka fito suka baje a falo. Ta ji daɗin abincin na Mom, sakwara ce da miyan agushi. Bayan sun gama ne suka fita, bai dawo ba sai bayan isha'i ya sanar da ita gobe za su tashi. Ranar bacci suka yi saboda tashin safe za su yi. Da safe kuwa suna tashi ko break ba su yi ba, kasancewa tun dare ya haɗa mata abin da ya san za ta buƙata, ita ma ta haɗa nata na sirri. Salis ya zo ya kai su airport suka ɗaga zuwa birnin Hamburg da ke tarayyar Jamus. Kamar ba su taɓa fuskantar ƙalubale ba haka suke rayuwa a Hamburg. Rayuwa mai tsayawa a rai da zuciya. Umar akwai ƙoƙari wajen kulawa da duk wani motsin Fahimma, ita kuwa tana bakin ƙoƙari wajen kulawa da shi da ɗauke masa duk wata damuwa. Watan su 3 a Jamus lokacin cikinta yana da wata 4. Da daddare suna kwance bayan sun gama uzururrukansu sun yi wanka. Umar ya kwanta, ita ma ta tayar da sallah tana ƙara miƙa lamarinta gurin Ubangiji da addu'an sauƙi da rangwame wajen haihuwarta. Idar da sallan ke da wuya lokacin ƙarfe 2:15 ta kama ta kwanta. Faruk ya rungume ta, ta shige jikinsa suka fara baccinsu cikin natsuwa. Can ta ji kamar an tashe ta, ta buɗe idanunta da sauri tana furta a'uzu billahi tana kallon ɗakin tsaf tare da shigewa jikin Umar. Ya sake matse ta saboda yadda ya ji ƙirjinta na buga ya ce menene? Cikin murya ta tsoro ta ce mai Umar, wani abu nake ji kamar wani abu na shirin faruwa, kaina juyawa yake. Matse ta ya fara tofa mata addu'o'i. Da haka bacci ya ɗauke ta. Can cikin bacci ta kuma farkawa Wai ana shafa mata wani abu a ƙasan mararta. Ai kuwa ta buɗe idonta da sauri, ilai kuwa ta ga hannu ya yi sama. Tana shirin tashi, mararta ta riƙe ƙam, ta kira sunan Allah da ƙarfi tana neman agajinsa. Abin da ya tashi Umar kenan, ai yana tashi ya ji shi kamar a cikin ruwa. Ya maza ya kunna haske da tunanin ko wani cikinsu ne ya fitsari, me zai gani? Kwance suke malale cikin jini. Ga Himma har ta fara fita daga hayyacinta. Da mugun sauri ya dira a gadon, ya ɗauki wayarsa ya kira ɓangaren agaji na Nigeria Embassy da ke Jamus, kasancewa da su yake aiki. Nan da nan kuwa mota ta zo aka ɗauke ta zuwa wani babban asibiti, aka fara bata taimakon gaggawa. Tashin farko jini aka nema, cikin sa'a na Umar ɗin irin nata ne. Aka ɗiba aka saka mata, aka samu ɗaya a jikin Sale, shi ma iri ɗaya ne aka saka mata. Da yake duk tare suke, bai taho da Jamila ba kasancewa cikinta ya yi girma. Tun kafin su zo asibitin cikin ya lallace, haka aka yi mata wankin ciki. Umar kamar yaro haka ya riƙa matsan hawaye, ya so cikin nan amma sun rasa shi. Haka Salis ya ringa tausarsa da bashi haƙuri da sanya masa ran insha Allahu da wuri za su samu wani. Da wannan ya ɗan samu natsuwa. Wayewar gari ya tashi kamar wani mara lafiya, yana buɗe wayarsa, wayar mom ta shigo, ya ɗaga da sanyin jiki. Da jin muryarsa ta san akwai damuwa, ta ce, "Umar, ƙalau kuwa?" Fashe mata da kuka ya ce, "Mom, Himma ce ta yi miscarriage jiya da daddare. Shikenan mun rasa bebinmu, duk wannan wahalan da muka sha kafin mu kai ga cin samun damar samar da shi ta tashi a banza." Murmushi mom ta yi a gare shi kuma ta ce, "Sorry Umar, daman ana samun irin haka, ku fatan haka ya zame muku alkhairi. Allah ya bata lafiya. Ai kai ɗin jarumi ne. Da wuri za ku samu wani insha Allahu." Ya ji daɗin abin da mom ta ce. Yi ajiyar zuciya ce, "Kuma jini na yana daɗewa, mom ta zubar da shi fa sosai, sai da aka saka mata leda biyu." Numfasawa ta yi ta ce, "Baya wuce sati 2 zuwa kwana 40." Da sauri ya ce, "What? 40 days, mom? Haba dan Allah, ya yi yawa fa." Kashe wayar ta ta fahimci Faruk akan yarinyar nan ba shi da kunya ko kaɗan. Kallon Hajiya Didi ta yi suka tafa, ta ce, "Ina yin ki ƙawata, ciki ya lallace, shegen yaro har wani cewa yake wai sun sha wahala kan su kai ga gacin samar da cikin. Ko uban waye ya ce masa ni so nake wannan yarinyar ta haihu?" Kallon ta Hajiya Turai ta yi cike da sanyin jiki ta ce, "Anya Hajiya A'i, baki shiga hurumin Ubangiji ba? Anya idan ɗanki Faruk ya gano kina da hannu a cikin wannan asarar da yi, za ki sake samun kansa kuwa? Ni fa bana son ganin laifin yaro dan ya ba wa matarsa tsaro da kula. Me aibinsa da zaki koma yi masa makircin ƙarƙashin ƙasa? Ki daina bin ruɗin duniya kina biye wa huɗubar sheɗan." Ɗaga mata hannu ta ce, "Ke da Allah malama, ki yi wa mutane shiru. Ke baki san me duniya take ciki ba. Wallahi kin ji na rantse, ba Umar ba, hatta matar Faruk ba wani son ta nake yi ba. Na bar ta a gidansa ne saboda shi bai zafafa ba kuma bai fifita matsayinta a kaina ba. Shi kan Faruk." Tashi ce ta shiga ɗaki. Hajiya Didi tana mata kirari, bata jima ba ta fito da ɗaurin 'yan dubu dubu guda 10 ta miƙa Hajiya Didi, ta ce a kai wa boka ƙyaure a ce tana gaisuwa. Sannan tana so a sanya wa Umar jin tsoronta, duk abin da ta faɗi ya yi ko bai yi niyya ba, sannan ya daina shawara da kowa sai ita. Godiya Hajiya Didi ta yi suka fita da Hajiya Turai. Suna tafe Hajiya Turai ta ce da Hajiya Didi, "Tabbas na gode wa Allah da Umar ya ƙi karɓan Amira. Yanzu ita ma da haka Hajiya A'i za ta yi mata ko?" Dariya Hajiya Didi ta ce, "Au, to da me kike tsammani? Ai kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Ni yanzu kin ga kuɗin nan da ta bani, 300,000 zan kai wa boka, na riƙe sauran ne gararin gabana." Sauke Hajiya Didi Turai ta yi ta koma gidanta. Abin duniya ya mata zafi, ita kam ba za ta iya shiru da wannan zaluncin ba. A ce yarinya kin tabbatar ƴar ƙanwarki ce, amma neman nakasa mata rayuwa kike. Wayarta ta ɗauka ta lalubo namban Salis da yake tana da nambansa. Ta kira shi, bugu biyu ya ɗaga, ya ƙara a kunnensa suka gaisa. Ta yi jim kafin ta ce, "Ya mai jiki? Ashe Faliha miscarriage ta yi, Allah ya bata lafiya mai da alkhairi. Don Allah ina son zan baka wata shawara, ka faɗa abokinka ko da matarsa ta kuma samun ciki ya shiru da bakinsa, ko mahaifiyarsa kai ya faɗawa. Wallahi ni shaida ce kuma ina da hujja. Barin da Faliha ta yi jiya ba barin Allah da Annabi ba ne." Sosai Salis ya kaɗi zancen na mami. To da yake an ce ba a ƙin ta mutum, haka ya shiga ɓangaren Faruk ya same shi zaune ya yi tagumi, ya zame hannunsa daga kuncinsa ya ce, "Ka yi haƙuri Faruk." Na ya kwashe komai ya faɗa masa. Hankalinsa ya tashi sosai, ya kalli Salis ya ce, "Yanzu sai ya kasance gaskiya Salis, mom tana da hannu wajen rasa cikin da na yi?" Wayarsa ya ɗauka, Salis ya saurin karɓewa ce, "Bai dace ba. Mataki kawai za ka ɗauka, kai fatan Allah ya ba matarka lafiya kawai." Matuƙa ya yi kukan wannan gadon zaren da mom ta shirya masa, ai kuwa dole zai ɗauki mataki.
Da wannan ya haƙura ya sadu da ya ci gaba da rayuwarsa yana kula da Himmarsa da soyayya da tausayin wahalar da ta sha wajen zubar ciki ya sa har ta yi wata guda ba ta da kuzari ko kaɗan. Haka take komi a dole. Da yake shi ma ya lura da yanayin nata, sai ya rabu da ita su yi 'yan wasanni a haka har ta yi wata 2 sannan ta murmure ta koma daidai. Ran da Faruk ya so komawa duty ko aiki ƙin fita yayi. Zama yayi a gida, ita kuma tunda ta lura take zizzillewa haka nan ta ji tana tsoronsa saboda wahalar da ta sha ba ta fatan maimaita ta. Ji ta ya rungumo ta ta baya yana sunsuna wayarta tare da kiran sunanta. A hankali ya ɗaura bakinsa bisa kunnenta ya ce, "Ina cikin tsananin buƙata, a taimaka min mai Himma." Ɗagowa ta ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, ta ce, "Ina tsoro mai Umar. Zubar jini lokacin haihuwa shi yayi sanadiyan kakata, na samu labari, kuma shi yayi sanadiyar innata, ni ma kuma gashi tarihi ya fara biyowa ta kaina." Numfasa ya ce, "Insha Allahu ba zai kuma faruwa da ke ba, ni dai a taimaka min, ba ma za ki ciki ba, zan yi rilin a waje kin ji?" Shiru ta yi masa tana juya ƙwan da take soyawa, ya ci gaba da shafarta tana tsaye a kicin ɗin ya zama komi ya kashe gas ɗin. Duk a tsorace take ta ɗauki ƙwan ta ce, "Kai fa ka ce na soya maka." Karɓa ya ajiye ya ɗauke ta suka fice zuwa ɗakinsu ya cire mata komi ya fara sarrafa ta. Ta ja ajiyar zuciya, ita kanta basarwa kawai take so sai take jin son kasancewa da shi. To gyaran da take wa kanta ne ya sa ta ta daure har sai da ya nema da kansa. Ai kuwa ba ta yi masa ƙwauro ba, ta baje masa kaya kuma ranar ta ga taɓara. Babu kunya ya riƙa mata sambatu da ihun daɗi yana wani lumshe idanu yana haƙarta. Sosai ta raina kanta yanda yake caccakarta, ta ji a ranta komi zai iya faruwa. Sai da ya gama ƙarar da ƙarfinta sannan ya sarara mata. Suka yi wanka suka sake kwanciya. Bacci suka yi sosai, suna tashi ya kuma janyo ta tana jin wani jiri-jiri. Haka ta ba da kai ya lashe ta da tanɗe ta sannan suka sake wanka suka fito bayan sun ci abinci. Suka fice daga gidan zuwa yawon shaƙatawa. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu babu nisa da komawa ta kuwa ta fara fuskantar canji. Duk da ƙuruciya ta Himma, yanayi ya bayyana mata abin da akwai. Sai dai wannan karan ita ma so take ta ba wa Umar surprise, shi yasa take cijewa. Ta ƙi aminta ya san komai. A haka suka ci wata 4 sosai yake mamakin yadda ta buɗe ta ƙara haske ga wani masifaffen daɗi da ta ƙara. Sai dai ya lura ba ta jure mai tsayi, numfashinta yake fara canza. Shi dai ya bar shi a side effect na ƙiban da ta yi ne, da yake wannan karan babu laulayi sosai kuma tana cin abinci, duk abin da kuma za ta ci sai ta sa masa kifi take iya ci. Cikin haka ne Jamila ta biyo mijinta bayan ta haihu da ɗiyarta mace, masha Allah. Kwana ɗaya da zuwanta ta shigo gidan Himma, lokacin Himma na kicin tana yin alale.